Saura kwana kaɗan a kunna mana jiniya a ce Yakuba shugaban ƙasar Nijar jarumi.
Jagorancin ƙasa da matashi ya dace domin shine mai jini a jika da ba zai gajiya wajen shige da ficen zakulo hanyoyin ƙara saita ƙasa ba. Matashi shine kwakwalwarsa ragal da tarin shekaru ba su fara jefa ta cikin ɗimuwa ba. Jama'ar ƙasar Nijar, ga zaɓe ya tunkaro da ƙarfin Allah. Kuma Ibrahim Yakuba matashi, zakakurin ɗan gwagwarmaya, sarkin yaƙin zalunci domin ci gaban mata da matasa na cikin 'yan PN kishin ƙasa. A MPN Kiishin ƙasa, burinmu shine farfaɗo da harkar noma domin ƙaruwar arziki tsakanin al'umma, inganta cibiyoyin kula da lafiya, farfaɗo da harkar ilimin zamani, shi kuwa ilimin addini mu ɗaukake shi kayi ka gama har da takardar shaidar da ka iya baka damar aiki sakamakonta. A ranar zaɓe, mu zaɓi Ibrahim Yakuba. Ibrahim Yakuba shine dai mai sanye da jar hula cikin dariya da wushirya. Wannan saƙo ne daga masu fatan samun nagartaccen canji a jamhuriyar Nijar.
Ba da mamaki Yakuba mamaki.
Da na zo ina da maganganu da yawa, amma abin da ke cikin zuciyata yau shine farin ciki. Mun gode, mun gode, Allah ya saka muku da alheri. Saboda wannan gari kun gwada mana kamna, kuma kun gwada mana nan garinmu ne, nan gidanmu ne. Na ji wani ya ce su ma gidansu ne, to mu ga katnan zanne. Kenan jama'a, ina so in ce muku wannan kokowa da muke ta siyasa, kokowar hiddo ƙasanmu ce ga hannun gwamnatin da ya muna zalunci shekaru da shekaru. Yana da kyau 'yan Nijar su sani wannan wahalar da suke cikinta, mutanen birni da mutanen ƙauye, tana da ƙarshe insha Allah. Kuma ƙarshenta ranar zaɓe ne. In mun yi niyya mun je mun je ƙuri'a mun kori wannan azzalumai da suke milki. Saboda ku ba ku gani wannan milki shekara 10 suke milki, shekara 10 ake samun kuɗi haɓa iyaka, amma hanya zuwa gari wannan mai daraja babu ta. Ɗiyanmu ba su karatu. Wanda bai maka hanya a shekara 10 ba, to mene ne zai maka ita ƙara mishi? Duk wani abin da za su gai yaudara ce, duk wani abin da za su gai ba gaskiya ba ne, duk wani abin da za su gai cuta ce. Wanda bai yi ba ne ke ɗauka alkawali. Na yi sun ce wai za su dawo su ɗauki alkawali. A'a, ai sun ɗauka tun kwanakin baya. Kuma sun ci amanar mu tun kwanakin baya. Sun samu shekara 10 inda suna da niyyar yi su yi mana hanya tsatsun burin, ba su muna ba. Sun samu shekara 10 inda suna niyyar ba mu ruwa a tsatsun burin, ba su ba mu ba. Babu karatu ga ɗiyanmu, ba su da karatu, ba magani gidan likita, mata wahalar su karuwa kawai ta yi, matasa ba aiki ko na dala, lattizawan garin ga ba su da komi. To kenan ni abin da nake so in ce, wannan abin bai ba mu damar mu yi magana kamar a ya ce. So nake in gaya ma mutanen tsatsun burmu wanda suka zo taron kishin ƙasa da wanda ba su zo ba, wallahi ranar zaɓe kan mu bari a yaudare mu. Ranar zaɓe kan mu sake sa hannunmu cikin wanda ba su muna adalci ba. Wani bi ina ji sai su ce sun yi gyaran ƙasa a wannan Nijar tamu. To wane ne rayuwar shi ta sake a cikin wannan ƙasa? Dan Allah, wane ne rayuwar shi ta sake a wannan ƙasa? To shi yasa tunda sun zalunce mu, kuma Allah ya ba mu dama inda za mu ɗauka fansa, to ranar zaɓe mu yi umarni da ƙuri'a mu kada sallar Juma'a. Na ji wani ya ce sun hana sallar Juma'a. Na ce mishi sallar Juma'a ba guda suka hana ba, sai da aka yi sallar Juma'a ana ƙirga guda takwas suka hana a wannan ƙasa.
Haka yake da cikin azumi ma.
Kuna gani zancen wannan coronavirus ɗin, ko ƙasar Turawa idan ka keta dokar coronavirus tara ake maka, amma wannan milkin zalunci har gidan kasa ya sa malamai.
Gaskiya ne.
Har gidan kasa an sa malamai saboda sun yi sallah.
Babban limamin Juma'a na murya
To tunda ba su san ƙasar mu.